إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Yanzu an zo wata gaba, ina ganin yanzu ai an kusa za a shiga Ashura ko haka ne? Gobe Tasu'a, Ashura, ko za su fara wa ko za su fara takawa daga gari zuwa gari. A lokacin da wasu al'umma suke takawa daga gari zuwa gari su nemi arziki, wani kuma na takawa daga gari zuwa gari kawai saboda ya wahalar da kansa. Al'ummar duniya ta yi nisa. Wani na nan yana da rigima wai an hana shi takawa daga Kano zuwa Zaria. Wannan shine abin da Bahaushe mutum ya tsinci kansa a ciki, shine matsalarsa, an hana shi ya taka daga Kano zuwa ina? Zaria. Wai shine shi an cuce shi. Wannan ne kamata ya ce an cuce shi, ko kuma a ce an taimaka masa? Daga Kano suka taka zuwa Zaria a kafa, da mata da 'ya'ya da sauransu, in the name of wani addini, in the name wai addini kake yi, kuma a addinin kama biɗa ne. Domin a addinin Shi'a ba a takawa, daga Najaf ne zuwa Karbala kawai ake. Wannan shine ka'ida ta Shi'a Imamiyya. Amma a Najeriya sai aka yi creating wani abu irin wannan, ake takawa daga garuruwa ko ina da miƙati. Miƙatin mutanen Jos kaza, miƙatin mutanen Abuja ina ne ban sani ba, su Kaduna suke zuwa ko? Miƙatin mutanen ina ne, sai a je can gurin sai a ku ta takawa a ƙafa. Kuma asali masu takawa daga Najaf ɗin zuwa Karbala suna takawa ne su commemorating wai wahalar da Hussein bin Ali ya sha har zuwa inda aka je aka kashe shi. Da haka suna ɗaukar gurin ne zuwa wancan gurin, wanda yake wannan ma bai da position a musulunci. Ko kuma mutum ya rinka bikin grief. Har annabawan Allah tabaraka wa ta'ala babu inda Allah maɗaukakin sarki ko kuma wani bayani ya zo ya yi umarni da a yi baƙin ciki akan baƙin cikin da ya samu wani, ya zama kuma ranar biki. Babu. Allah bai hukunta maka wannan ba. Duk da ɗan adam ɗabi'atan an gane mai zai ji bai ji daɗi ba, amma Allah tabaraka wa ta'ala sai da faɗa maka abin da aka yi da kuma abin da ya wuce. Annabi Yahaya an kashe shi, annabin Allah ne, yanka masa kai aka cire masa kansa. Allah ya faɗa mana cikin wurin yake cewa waju fariqan kazzabtum wa fariqan mi taqatuluna. Akwai annabawan da an ga wasu annabawa an kashe su. Babu wani annabin Allah da bai fi Hussein bin Ali ba. Mutane kamar babu wani annabin Allah da bai fi wa Hussein ibn Ali jikan manzon Allah ba. Duk shi ma Hussein bin Ali mai daraja ne, domin sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Darajarsa darajar sahabbai yake da shi, kuma sayyida shi babu ahlul janna, da shi da Hassan bin Ali duk yan aljanna ne, wannan ba mu ja a cikin sa. Amma annabawan Allah babu wanda bai fi su daraja ba, dan su ba annaba ba ne, Allah bai aiko su. To wayannan annabawan Allah an karkashe su, ba a ce a yi bikin ranar me mutuwarsu ba. Wa yaushe ake bikin ranar mutuwar wani? Yaushe dan adam yake maimaita bakin ciki a rayuwarsa har duwa zuwa ƙarshen sa? Haka Allah ya gina mu a duniya. Da manzon Allah tabbata sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, biki biyu kawai nuna mana, sai kuma wani bikin kan nan gabaki ɗaya bikin ranar asurur ne, ranar farin ciki. Manzala bai shirya da mu akan wani biki ranar bakin ciki ba. Allah ya raba mu da bakin ciki. Balle mutum zai ce zai biki ranar bakin ciki. Lokacin da wannan azumin Ashura, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu Yahuda suna azumin ranar Ashura, duk da wasu nasi sun nuna manzon Allah yana yi tun gabanin lokacin, amma ya tambaye su me yasa kuke azumin ranar Ashura? Suka ce a ranar ne Allah ya tseratar da Banu Isra'ila daga Fir'auna. Ranar mai ce yake a wurin su? Farin ciki ne ran da Allah ya tseratar da su. Ya ce a ai na hannu a haƙu bi Musa minkum, mun fi ku cancanta da Annabi Musa. Bikin ƙaramar sallah biki ne da bil'adama yake yi a lokacin da ya gama ya yi azumi, ya yi wahala, ba a cin abinci, aka ce to wannan ranar ka yi biki ka ci abinci.
Shi yasa da kace yawmu akulun ne, bayar ma in ya inganta wani kahin, ranar ci ne da sha da kuma taɓi. Yes, rana ne wanda za ka rinka nuna farin ciki, kana jin daɗi. Ranar babbar sallah da muke yanka shi ma ranar nuna me farin ciki ne, Allah ya cece mu. Sannan sai kuma walimomi wanda manzon Allah mana bai akan su. Walimatul urs, walima na hayu na aure, aka yi aure sai a walima, shi ma menene? Biki ne. Kuma babu inda aka ce wai a ware wata rana ta biki, wai bikin bakin ciki. Ya saba a hankali. Duk duniya ba a bikin bakin ciki, sai wayannan mutane suka create wai wani biki ne na bakin ciki, wai suna bakin cikin an kashe wa Hussein bin Ali. To bari in tambaye su, da aka kashe Hussein bin Ali ina yake? Yana ina? Yana aljanna. Kana bakin cikin ya samu shahada ne? Me yake damun ka? An zalunci Hussein bin Ali, ba ma ja a kai. Duk ahalin sunna ya gamsu cewar an zalunci wa? An zalunci Hussein bin Ali, ba a kyauta masa ba. Amma wanda suka kashe Hussein bin Ali, an ga sun yi wa, sun zalunci wa Hussein ibn Ali. Kuma da suka kashe shi sai yayi shahada, sai ya zama dan me? Bakin cikin me kake yi? Idan da an bar shi ba a kashe shi ba, da yanzu yana duniya? Da ya rasu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sallallahu yanzu manzan Allah an karya masa haƙori a lokacin yaƙin Uhud. Kuna bakin cikin ranar? An jefe shi a ɗaya, an yi wa manzan Allah jina-jina. Bari in tambaye ku, da yi wa manzan Allah jina-jina da yi kashe Hussein bin Ali, wane ne ya fi zama abin bakin ciki ga musulmai? Mutum ya yi amfani da hankalinsa. Wane ne fi zama abin bakin ciki? A manzan Allah jina-jina aka masa a ɗaya. Muna bikin ranar? Bakin ciki ne ai, abin bakin ciki za ka yi bikinsa? A'a. To har abin farin cikin ba ka yin bikinsa sai an ce ka yi. Saboda wannan shine addini. Wannan shine addini. Idan aka bar kowa ya kirkiri abin da yake so a addini, to musuluncin ma ba za a yi shi ba. Da yanzu ni abin da zan kirkira yana da yawa. Wani ma zai zo na kirkira abu ya ce da ku, to duk wanda ya karɓar salarinsa kashi 100 bisa abin da na salarinsa 50% a kawo masa, haka addini ya ce. Sai a ta kai mar kuɗi. Wani ya ce duk wanda ya tashi da safe ya mari kansa akwai lada. Kamar inda wannan zaka zo ka samu mutum ya zo har ta kai wani ya ɗauka wuƙa yana yanka a jikinsa. Wani yayi jina-jina, ina addinin yake? Ana ku tunanin wannan yayi kama da addinin da manzon Allah ya karantar da mu? Maganar da kake shine an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzannin Allah sallallahu an kashe su ma. An zalunce su. Sai kai ta bikin su. Ko manzon Allah sallallahu shi ma an masa jina-jina lokacin ɗaya, kai ma sai kai kanka jina-jina. Wallahi tallahi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayiwa manzon Allah sallama jina-jina da ƙarfinsu da ilimin sun sani, to sun gwammace kowa ma ya bar duniya. Har Husaini ibn Ali din ya gwammace ya bar duniya da ayiwa manzon Allah mai jina-jina saboda san da yake wa manzon Allah. To manzon Allah amma jina-jina ba a yi bikin ranar ba. Ya zama nan saura yawmal arba'in kan na a zo a yawmal gadir da sauransu, wasu abubuwa a zo a ta yawace a kuma wanda bai sani ba sai a zo a burma shi a ciki. A burma ka shikenan ka buru. A barka da baƙaƙen kaya, wai kai kullum baƙin ciki kake. To wani irin rayuwa kake so kai a rayuwarka? Baƙin ciki kai dai kullum rayuwarka a baƙin ciki kake?
Lokacin idi kiɗa-kiɗa ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yana wuraren kiɗa. Umar ya shigo ya ce tab, a mizmaratin shaɗar inda baitin Rasulullahi, tab, kayan kiɗan shi nan a gurin gidan manzon Allah. Sai manzon ya ce da abu fa inna li kulli qaumin min idin, kowace jama'a tana da lokacin idinta, wa hadha iduna, mu ma wannan ranar idin mu ne, babu komai, ba su yau dai a dan nuna farin ciki. So farin ciki ake yi, farin ciki. Shi yasa a shari'a idan mutum ya rasu ya rasu, ba a bikin shekara ɗaya na tuna shi, na tunawa. An gane me nake nufi? Ka tunawa wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, bakin ciki ne. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.